Malam ya amsa shi a tambaya na biyu. Wannan kenan. So saboda haka na mika tambaya uku, tambaya biyu ne yanzu zuwa ga malam. Tambaya na farko, ina ayan da tace ikrahi sai ya haɗu da ta'azibi? Kazalika, me yasa malam ya dunkule fahimtar da manzon Allah ya raba su gwargwadon imanin mutane gida uku, ya dunkule su waje ɗaya? Kuma yake neman ya daidaita al'ummar musulmin Najeriya akan haka, har ma wanda bai yi ba zai zama kafiri sanadin haka. Wannan su ne tambayoyin da muke bukatan amsan su.
Yanzu mun ja hadisi Ammar mai yanzu mu kana tawa. Sai da ya yarda ayan ta sauka kan waye? Akan sa ne.
Ba ni da kokonto akan Ba wannan na yi tambaya ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri yanzu. Ni nake bayani, ya haƙuri. Hadisi Ammar yake cewa marartu bihi, yake cewa ina wucewa na ga mushrikai suna zagin ka, sai na hane su, sai suka kama shi suka bige shi, suka ce shi ma sai ya zagi manzon Allah. Sai ya zagi manzon Allah, sai ya je zuciyar shi ba daɗi, sai Allah ya saukar da wannan aya ya wanke shi. To tambayar da muka yi, ku 'yan Najeriya, waye muku ikirari, waye shi, me sunan shi? Na biyu kuma, da me aka muku tahdid, me ake cewa in ba ku yi ba za a muku, da kisa ne, da ɗauri ne, da menene, waye shi, ina aka yi, yaushe aka yi? Sannan malam, ina tunanin ka sauka ka kuma istita'a ko? Ka sauka akan maganar ikirahi, yanzu ka koma istita'a kenan.
A'a, wannan cikin bayanai na ne. Fattaqullaha mastata'tum gwargwadon.
To ai ka sauka akan wancan ikirahi kenan. In ka sauka akan ikirahi sai mu koma istita'a.
A'a. Bayanan da na yi kaman baka fahimce su ba. Bayanan da na yi shine Allah madaukakin sarki ya ce fattaqullaha mastata'tum, manzon Allah ya gwada barna idan ta bayyana kowa na iya kawar da ita ne gwargwadon iyawansa.
Na'am.
Amma kai kayi jumlatan ne wa 'yan Najeriya duka.
To alhamdulillah.
Yawa, shine ka tantance.
Yanzu tambaya kai tsaye.
Baka ba da wancan amsan ba fa.
A'a, wannan amsa ana riga na ji hadisi na ga maka. Yanzu tambayar da zan maka. Cewa yanzu mun sauka ikrahi, manzo Allah ya ce me kowa ya kawar da barna daidai gwargwadon sa ko? Kaji manzo Allah me ya ce kawar da barna ba a shiga barna ba. Sai ya ce ka me ka kawar da barna ba ka shiga barna ba. Kowa ya ji ko? To yanzu 'yan Najeriya me ya kamata ku yi? Ku kawar da ita hanya nawa manzo Allah ya ba ku? Uku. Na farko me? Ba shi zuciya. Na biyu me? Na farko me? Hannu. Na biyu baki. Na uku me? Zuciya. To da Allah yanzu kai malam wani mataki ka ɗauka?
Baka bani amsa na Da ya kamata ka bani amsan sai ka mun tambaya.
guda uku. Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, Na ga baka amsa hadisi amma mun
tukunna. A'a, hadisi ai na riga na san shi ni ma tun da ka karanta.
An riga an tafi ai.
Yanzu kai ka yadda kenan babu kalmar ikrahi a ciki.
Ya haƙuri. Kai ka hadisi. Manzo Allah kasa mutane gida uku ce na toke. Manzo Allah ce ina ga barna demokradiya me ce? Barna. Manzo Allah sai ce me? A kauda ita ta yaya? Ta hanya guda uku. To dan Allah malam, mu Allah ya gani muna kawai da ta me? Ta hanya ta zuciya da kuma me? Ta baki. Kaga manzo Allah bai ce a shiga ba. Ba wanda ya sai ya haƙuri ya Allah.
yanzu ka koma
Kai ka yi su ka.
Za mu zo kansa sauri kake yi. Baka bani amsan ba da na tambaye ka ba.
Kawo shi. Kai ka kawo shi.
To baka bani amsan farko ba.
Na kawo maka hadisin Ammar. Na kawo maka hadisin.
Baka bani amsan da yake cikin.
Na kawo maka hadisin Ammar. Ka yadda ayin akan shi aka saukar?
Sosai akan sa aka saukar.
Alhamdulillah.
Amma babu inda manzon Allah ya magana kan
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ka yadda akan shi aka saukar. Ka yadda akan shi aka saukar.
Sosai ai ni da kai ba mu da
Yawwa, yawwa. To sai ga mana me ya faru. Cewa ya ga ana zagin manzon Allah ya shiga. Kun ga Ammar ya amfani da mai hadisin manzon Allah kenan ko mara amin ko? Kaga sahabi ya amfani da shi kenan. Ya ki ji ya yi mai haushi a zuciyarsa kuma me ya ce da baki. Kaga ba inda manzo Allah ya ce a shiga munkar a gyara. Manzo Allah ya ce mai a kawar da ita. Yanzu amma ya ɗau mataki guda nawa? Guda biyu na kawarwa. Alhamdulillah.
Na'am.
To kai yanzu malam wani mataki ku ɗauka cikin mataki guda uku ne tunda ka tabbatar manzon Allah bai yadda a shiga barna ba, manzon Allah ya ce a kawar da ita ne. Kai yanzu malam wani mataki kuka ɗauka na kawar da wannan demokradiyyar?
Yawwa.
Kakka manta sharadi, manzo Allah bai ce a shiga ba, ya ce a kawar. Yawwa, sai ya ce hanya nawa manzo Allah ya kawo? Uku. Kowa ya kiyaye wannan hanyoyi guda uku, ba za mu fita a cikin su ba. Na'am.
To alhamdulillah, ya tabbata dai malam bai bani amsan abubuwan da na tambaya ba. Wannan shine bai bayar ba. Bai ba da amsan tambayan da na masa ba. Ya karanta hadisin Ammar. Nace a cikin hadisin ina manzon Allah yayi magana akan dole ikrahi ta hadu da ta'azibi, bai da hadisi, ba kuma shi da aya. Babu wannan, mun yi ittifaki akan wannan. Abu na biyu tambayan da na masa shine manzon Allah ya ce idan barna ta bayyana a kawar da ita ne gwargwadon iyawa.
Na'am.
Wanda mutum zai iya. So saboda haka akwai kawarwa da baki, akwai da zuciya, akwai da mene? Akwai da hannu. Sai na ce wa malam ya haɗa al'umman musulmin Najeriya akan su abu guda, shine su kawar da hannunsu. Duk wanda yake bin da'awansa haka ne, a kawar da hannu, wannan shine abin da yake buƙata. Ya tsallake mene da zuciya, ya tsallake da mene, ya tsallake da abin da ya shafi harshe. To mu abin da muke ko ni in tambaye ka, a tambayar da kamun amsar da nan baka shine ni ina kawar da democracy da harshe na da kuma zuciya na, saboda bani da ƙarfin da zan iya kawar da ita da hannuna. Yawa. Kuma wannan aƙida na ne, democracy ba addinin musulunci ba ne. Yawa. Kuma ina kawar da ita da baki na a wajen karatu na ce democracy ba addini ba ne. Abin da ya kamata ya mana jagoranci shine ne Qur'ani da hadisi. Yawa. Sannan na kawar da ita da hannu da a harshe na, saboda bani da ikon tunkaran shugabannin da suke da makamai a hannunsu, waɗanda suka zo aka kakaba mana wannan ne wannan demokradiyya. Shi da yake cewa a yi da hannu yau shekara 2 bai ɗauki komai ya fara ba. Me yasa baka fara ba?
Kawo ba ka amsa. Kawo ba ka. Kawo ba ka amsa.
A'a.
A kawo ba ka amsa ba.
Me yasa baka fara ba?
Kawo ba ka amsa.
Shekarun da 'yan Najeriya suka ɗauka suna ciki, su kake so su ɗauka, alhalin ku saurara, ku saurara.
Allah ku shiru, Allah da Allah.
Alhalin akwai abubuwan da ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Akwai abubuwan da hankali yake tabbatar da su. Kawar da wayannan abubuwan kamar faɗa ne da abin da ya shafi asalin hankali a jikin ɗan adam. Allah madaukakin sarki akwai abubuwan da suke tabbatuwa wanda ba iya kawar da su, tabbatattu ne. Kuma da ayin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana da hankali saboda mu dinga tantance abubuwa. Allah ya saukar mana da Qur'ani da hadisi dan su zamto hukunci yankakku akan kowa. Hankali ya tabbatar mana da tajriba na yau da gobe, ya tabbatar da irin wannan kawarwa da ƙarfin ya faru akan wasu, kuma bai haifar mana da ɗa mai ido ba. To me ya kamata mu yi? Ni sai yanzu sai a'a dan sai an gama bayani, ai kai ta bayani. Saboda haka ni sai yanzu sai tabbatar da abun nan dina wanda na riga na san ba
Ka ce kana ikrahi da me ka kai kana Yau to alhamdulillah.
da baki. Na yi da baki.
To alhamdulillah.
Na kuma yi da mene? Da harshe da zuciya.
Alhamdulillah.
To ina jiran kai da kake da a wannan hannu ne yasa baka yi ba shekara 2?
Yawa zan Zan baka amsa.
amsa tambaya. Yawa.
A'a sai an gama.
Sai mun gama. Sai mun gama malam. Na'am.
Na'am. Malam na tambaye shi ya ce shi bai shiga, shi ma yana me kawar da ita da me da harshen sa, alhamdulillah.
Na'am.
Abin da yake so mu magana kai cewa mu ce 'yan Najeriya ne kafirai ne, wannan ƙarya ne. Ƙarya ne. Mun kuma da kumtera da shi ya kawo mana. Wai lokacin da 'yan Najeriya kafirai. Sai na magana hankali. Ai a musulunci ba da hankali ake addini ba. Da me ake addini? Da nassi ake addini. Wannan mu'tazila da sauransu da ahlul kalam su suke wannan. To yanzu kaga yanzu malam ya ga mun shi ya san taimaka ya kafirce kuma ya kare ta da me da harshe. To ni yanzu malam tun ga faɗo wannan na me cire shi a jerin masu shiga. Da kuma duk
Ka me yasa kai har yanzu baka ɗauka ba ka fara?
Alhamdulillah. Ƴan uwa ai muna tarihi a hannunmu ko? Kowa yana tarihi ko? Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kafirci. Ƴan uwa me ya fara yi? Makami ya ɗauka? Me ya fara yi? Da'awa. Mu ma yanzu me muke yi? Mun samu manzo Allah kenan. To kaga shi muna kan me? Muna kan dai.
Muna tafi yanzu ice hadi wannan malami. Muna son aya ko hadisi da ya tabbatar da idan aka zo wannan za a fara. Kawo hadisin da manzon Allah da awan ya fara tukunna.
Na'am.
Ko aya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya ayyuhal muddathir qum, bai ce ya tashi jihadi sai ce me qum. To mun kawo alhamdulillah.
Amma babu shekaru a jiki. To wai da kyar aka sha ku.
So saboda haka kenan ashe malam ya ce kumfa anzir, amma Allah ya tahdidi shekaru nawa ne? Saboda haka 'yan Najeriya yanzu malaman su da suke karantarwa in sun shekara 40, saboda su ba annabawa ba ne, Allah ba ya musu wahayi. Ya halatta kina kafirta saboda wannan?
A in sun shekara 100 ma suna yi, in dai ba su yi kafircin ba. Shine kawai maganar mu ai. In dai ba su yi ba shikenan. Ai kai yanzu kana yi, kai yanzu aka ce ba ka yi, kana me da zuciyanka da baki ko?
To ai yanzu tsakanin mu da kai Afwan.
To idan suna da baki ai ba matsala. Shekara 200 ma suna yi.
Yanzu dai alhamdulillah, na gode wa Allah da yake a yau Allah ya sa akwai 'yan Najeriya da yawa haddani an samu ne, dan ni ma da kaina da kilifin da an ce mu mushriki ne.
Eh a To ai abin da yasa sai ka tambaye yasa ka ce maka mushriki.
Amma kuma na inkari. Da sauran al'umma musulmi.
Tsaya, tsaya, a'a, kai din da za mu
A'a, al'umma musulmi ma duka 'yan Najeriya ai muna wakiltar su.
Za mu iya kira, ai kowa zai iya kira ya tambaye nashi. Kai Kai Malam Jamilu.
Yawa.
Lokacin da ake karatu sai ka ce wai ba ma shan ruwa, wai ruwan ma muke sha? Ruwan 'yan demokradiyya. Mun gwamnati ce subhanallahi, ai demokradiyya ba su da ruwa. Ai Allah ne yake da ruwa. Idan ka ɗauka halittar Allah ka ba da sunan ka me? Mushriki arme, musamman ma malami.
Ina aya, ina aya? A'a, ba shi ya kawo aya. Ba shi ya kawo ayan da aka ce idan mutum ya ce ka sha ruwan demokrasi ka zamo arni. Kawo aya. Kawo aya. Inda aka ce idan ka sha ruwa zaka kawo ka zamo mushriki, ka zamo arni.
Alhamdulillah. Gaskiya malami ƙoƙari sosai da bai wahalatar da mu ba. Ya faɗa cewa ita barna kawar da ita ake yi. Ya kawo hanyoyin da manzo Allah Saboda haka yanzu yan uwa za mu tafi tambaya na biyu, wanda shi ma malam iya mana adalci irin wannan, to alhamdulillah zama zai sauƙi.
Ba fa wannan ne muke yi ba.
Magana na biyu shine me yasa mutum ya shirka ya san shirka ne ba za a kafirta shi ba? Bismillah malam.
Babu aya. Eh, to alhamdulillah babu aya. Ya tabbata ai masu saurare kuna kallo ai ko? Kuma Allah madaukakin sarki ya bamu, ku yi haƙuri, ku dan saurara. Ku yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya bamu hankali na tantance abubuwa wanda za mu iya zage tsakanin ƙarya da gaskiya. Allah shi ya faɗa bal naqsifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum walu mimma tasifun. Ya tabbata malam bai da ayan da aka ce idan mutum ya ce ruwa na demokrasi ne arne ne. Kenan ya kafirta ni da sauran waɗanda suka yi magana irin nawa bisa aljihunsa. Wannan haka ne, bai da aya akan haka. Yawa, to shine alhamdulillah. Sai tambaya na biyu. Ya datsa wancan tattaunawa tunda ba mu kai ta zuwa ga gaci ba. Amma alhamdulillah tunda kowa mai hankali ne a cikin mu ya fahimci ina aka dosa kuma ina ake so a ji. Ƙarin bayanin da zan yi kafin in bashi amsa akan kawar da abu. Kawar da abu yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi jumlatan wahida akan abu ba. To baka da dama ka zo kai jumlace shi a waje guda kai idan baka da nassi sarihi wanda yake nuni akan wannan cikin Qur'ani ko hadisi. Ana iya shiga cikin barna sai dai bukatuwa takan iya kaiwa a shiga cikin wannan barna din. Allah madaukakin sarki akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa da Allah ya tashi raino sai ya daura rainonsa a hannun wanda ya ce Allah ne shi. Ya sha ruwa na gidan Fir'aunanci. Aka raine shi a gidan Fir'aunanci kuma ya taso kuma ya kawar da mene?
Ku shiru da Allah, da Allah.
Ku saurara, ya kawar da mulkin Fir'aunanci.
Da Allah ku shiru.
Qur'ani yana faɗa mana cewa alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Qala fa'altuha idhaw wa ana minadh dhalin. Fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin. Annabi Musa Fir'auna yake masa. Annabi Musa ne Fir'auna yake masa gori ya ce alam rabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirin. Har Fir'auna yake cewa Annabi Musa kafiri ne, alhalin Fir'aunan a gidan Allah cikin hikimarsa ya ɗauko Allah mai sama mai ƙasa mai Qur'ani shine wanda ya daura rainon Annabi Musa a hannun wa? A hannun Fir'auna arni. Fir'aunan nan ne da ya ce ana rabbukumul a'la. To kuma ya taso ya zo ya rusa. Kenan ashe idan muka yi dubi da wannan aya zai iya yiwuwa mu samu kanmu a cikin kafirci ba mu yi imani da ita ba, kuma mu taso domin da ƙuduri na cewa Dan mu taso mu girma kamar yadda Annabi Musa ya girma yayi ƙarfi, ko mu zo mu kawar da ita da nassin Qur'ani.
A ya haƙuri dan Allah, dan Allah.
Wannan kenan abu na farko.
Dan Allah ku ya haƙuri, ku ya haƙuri.
Abu na biyu, wannan mutumin wa kana rajulun mu'min min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ay yaqula rabbi Allah. Mutum ne wanda musulmi ne da ya ɓoye, musulmi ne ya ɓoye imaninsa, Yake rayuwa ƙarƙashin gwamnatin kafirci.
Su canja wajen zama. Su canja wajen zama da Allah, su canja.
Gwamnatin da take cewa Allah ita ce Allah, ita ce gwamnatin Fir'auna. Amma Allah madaukakin sarki ya ɓoye masa a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka kenan ashe muna iya samun mutum ya shiga cikin wannan kafircin, sai dai za a duba nawayarsa, wace irin niyya ce. Niyyarsa ita da ta tantance. Allah, manzo Allah ya faɗa innamal a'malu binniyat. Niyyarsa ita da ta tantance. Kai yanzu baka da shi kafiri ne saboda ya shiga, sai ka tambaye shi shin yayi imani da wani abu a matsayin kuduri ne ko kuma yaya, ko kuma wani abu makamancin haka. To wannan shine karin bayanin da nake son yi, nukuta na ƙarshe akan wannan babin. Malam kuna da abin cewa?
Yawwa, abin cewa da yawa kuwa.
Na'am.
Na'am. Ya kawo labarin Annabi Musa. To amma kuma kamar malam sauka kan ka'ida, manzo Allah ya ce mara aminkum munkaran. Manzo Allah ya ce wanda ya ga munkari ya me ya canja, bai ce a shiga ba. Sannan tambayan da zama malam zai iya bani amsa nan, ba sai an bashi an magana ba. Allah, Annabi Musa ya yi shirka ne?
Annabi Musa ya taso ƙarƙashin shirka, mu ma ba shirka muke yi ba.
Ai tambaya ɗaya ce, Annabi Musa ya yi shirka?
Amsan shine mu ma ba shirka muke yi.
Ba da ku nake ba, Annabi Musa ya yi shirka?
Annabi Musa kowa ya san ai ba mushriki ba ne wannan.
A'a, Annabi Musa ya yi shirka eh.
Tambayan da take na hankali ai ba yin ta.
Babu amsa. Sai na gaba.
Yawa.
Mu'mini ali fir'auna shi ma ya yi shirka ne?
Shi da mushriki ne.
A'a.
Musulunta yi.
A'a, tambaya ne, ya yi shirka ne?
Da mushriki ne, musulunta ya
A'a, wani shirka ya faɗa min shirkan da
Gashi nan annabi bi Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Shi ma yana cikin su, musulunta yi.
A'a, mu'mini ali fir'auna shirka, wani shirka ya?
Nassin Qur'ani ya tabbatar da shi ba musulmi ba ne, musulunta yayi. Babu wani wanda yake kan
Nassin Qur'ani ya tabbatar cewa mushriki ne.
Nassin Qur'ani amma bai tabbatar da duk wani wanda ba duk wani wanda yake cikin Misra ba musulmi
ya ta tsaya ba dole ka ban amsa ba. Ba dole ka ban amsa ba. Tambaya ya isa, ai masu hankali suke saurara. Mu'mini ali fir'auna mushriki ne ko mumini ne?
Mumini ne, amma mushriki ne, musulunta yayi.
To kawo aya.
A gashi nan an Fir'auna ai ce musu yake a cikin mutanen garin Madina, a cikin mutanen garin Misra, ma alimtu lakum min ilahin ghairi.
Fir'auna ya faɗa ko mu'mini ali fir'auna?
Ya gwada cewa shi ba cikin al'umman ne?
A'a, Fir'auna ya faɗa yanzu.
Allah madaukakin sarki, dan tsaya, dan tsaya, dan yi shiru. Allah madaukakin sarki me ya faɗa? Allah madaukakin sarki yace da ya kawo bayani alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altu idha wa ana min ad-dhalin fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukma wa ja'alani min al-mursalin. Sai Allah ya ce wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Ya gwada da ba addini suke yi ba, sai da aka zo tukunna suka musulunta, sai zo tukunna suka musulunta. Wa za wadih wannan.
Wannan muna magana kan mu'min ali fir'auna.
Yawa. To shi annabi ne kenan?
Ya haƙuri, ya yi shirka ko bai ba?
Qur'ani ya tabbatar da ba musulmi ba ne, musulunta yi.
Ya yi shirka ko bai ba?
Yayi mana, gashi nan da nasin Qur'ani.
Eh, nasin Qur'ani.
Shi baya cikin mutanen garin Misra? Ko zuwa yayi?
Yanzu tsaya, yanzu tsaya, yanzu tsaya. Lalan aka samu boka anguwan nan.
A'a, ya fito da magana. Na'am. Eh.
Da Allah. Da Allah, yanzu da Allah. Akwai misali, akwai boka nan anguwan.
Na'am.
Da Allah masu hankali suke ji, ni ba dole sai ka matsa ka ban amsa ba.
Na'am.
Saboda ana da mutane. Ni ka gama bani amsa tuntuni. Da Allah boka nan anguwan sai bokanci ya tsafi, ya shafe mu?
A wannan daban ne. Wannan kiyas ma alfarik ne.
To
Allah ba a kamanta shi da wani. Fala tajidu
Fir'auna ne, Fir'auna ne ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mun ali Fir'auna?
Allah ne ya faɗa mutanen garin Misra ba musulmai ba ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Fir'auna ne ya kafirci ko mu'mini ali Fir'auna, wani ne a ciki?
Allah madaukakin sarki ya ce tumu imana.
Ba matsala.
Ba musulunta yi ba kenan?
Mutane suna gani ba sai an matsa ba. Kuma za ka dan Musa bai kafirci. Annabi Musa mu'mini ali Fir'auna bai kafirci ba.
A'a, ina ayan to? Ina ayan da tace bai kafircin ba?
Annabi Musa ya kafirci?
Annabi Musa bai kafirci ba.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci.
Musulunta yi, amma annabin Allah ba ka kamanta shi da wani ba.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci.
To ina ayan da aka ce yayi kafirci?
Yayi kafirci.
Yayi musulunta yi.
Kawo aya, ba shi aya.
Shine.
Mu'mini ali Fir'auna ya kafirci ba.
Muminu ali Fir'auna yana cikin mutanen garin Misra. Sai cewa suka yi, tsaya mana. Cewa suka yi, qad uzina min qabl wa min ba'di ma ji'tana.
Me Allah madaukakin sarki ya gaya musu akan haka? Me Annabi Musa ya gaya musu? Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine wanda ya zo ya kira zuwa ga musulunci. Idan wannan mutumin asalinsa musulmi ne, ya za a yi Allah madaukakin sarki ya ce ya koye imaninsa, kuma a kira mutanen garin a matsayin arna, alhali shi na ciki? Da sai a ware shi a ce ban da shi.
Kowa da ya ji mu'mini al fir'auna bai kafirci.
In kuma akwai sarihin aya, to ka kawo wanda yake tabbatar da cewa akwai.
Annabi Musa bai kafirci ba, mu'mini al fir'auna bai kafirci.
In ji wa?
In ji Allah subhanahu wataala.
To kawo aya.
Annabi Musa ya kafirci? Annabi Musa ya Ya haƙuri, Annabi Musa ya kafirci?
Baka da aya kai ma. Annabi Musa bai kafirci ba.
Alhamdulillah, kaga mu dai kenan.
A'a, ba mu yi daidai ba.
A'a. Ya yi kafirci?
Annabi Musa bai yi kafirci ba. Annabi Musa daban, mu'minu ali fir'auna.
Me nace? Na ce Annabi Musa bai kafirci, shi ma ya ce bai kafirci.
To muna magana annabi, muna magana mu'minu ali fir'auna.
Mu'mini al fir'auna ya kafirci?
To ka kawo ayan da yake gwada ya kafirci.
Mu dai Allah ya ce mu bai kafirci ba.
Kawo aya. A ina Allah ya faɗa?
Ba dole sai ni ba haya.
A ina Allah ya faɗa?
Ai Ya haƙuri, masu hankali suna kai, za mu je na gaba.
Kawo min inda Allah ya faɗa.
Ai mu ba sai abu ne. Ai so da mutane muke yi.
Na'am.
Yawa. Abu na gaba shine cewa wai mutum idan yayi kafirci sai an tambaye shi da wani iyaye kafirci. Cewa idan mutum yayi kafirci sai an tambaye shi me da wani niyya, kamar wanda zai shiga babu mu na gaba ne, ba wannan ba.
Eh, wannan ne shiga babi ne na gaba.
In an gama wannan, sai tambayan da na masa, me yasa mutum ya kafirci ba za a kira shi kafiri ba?
Na'am.
Kuma ya san yi kafirci ba, ba za a kira shi kafiri.
Bara a kira shi kafiri ba. Jayyid. Allah madaukakin malam tambayan sa kai da yayi cewa me yasa idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba? Eh, idan mutum yayi kafirci ba za a ce masa kafiri ba sai idan an samu nasi sarihi da ke gwada abin da yayi ɗin nan kafirci ne, saboda akwai dawabit, akwai shurut. To amma shi kaman malam, shi ahlus sunna ne wanda bai yarda da maganar sa.
A ba ne tambaye ba, shi tambaye.
Kar ka samu baki a magana na.
Me yasa mutum A'a, me yasa Ya haƙuri Allah.
Bayani ai nake yi. An hana bayani ne? Bayan aya da hadisi ba kai kana bayani ba?
Yi bayani, bismillah.
Shi mutum ne wanda bai salafi ne amma bai yarda da maganganun salaf ba. Da ya amince da maganganun salaf, da sai in gwada masa a cikin maganganun salaf inda suka tabbatar da dawabidu tabdi'i, dawabidu takfir. Tamma bai yadda ba. In kuma ya yadda, to yanzu ya ce mana ya yadda, sai in kawo, in buɗe littafi sai in karanta masa.
Ba gare ba aya ba hadisi kenan.
A'a, ban ce ba aya ba hadisi ba.
Ya haƙuri.
Wata nukuta ne na
Ban gama tambaya sai ka ba. Ba aya ba hadisi da Allah ya cewa mutum ya kafirci ba Kafiri ba.
Akwai.
Bismillah.
Kenan baka yadda a kawo maganganun magabatan ba. Ni ma baka bani amsa na ba kuma ka sake tambaya na yi.
Sharaɗin zama mai muka ce malam ummati na mana.
To ka ba mu amsa mana tunda yanzu muna alkitabu was sunna ai ala fahmi salaf.
Kitabu wa sunna. Kitabu wa sunna. Ya haƙuri. A'a, ba mu je nan ba, mu inda muka ka kitabu wa sunna ko kuma kowa ya ji. Ina ne Allah ya ce?
To kai salafi ne wanda bai yadda da maganganun magabata Ba ruwansa da su Imamu Malik ya kori su Imamu Ahmad.
Ba ruwanka da wannan. Ni dai yanzu Ni dai yanzu Ba aya ba hadisi.
To alhamdulillah. To ga hadisi na.
Na'am.
Waye ce ba aya? Waye ce ba hadisi? Akwai hadisi.
Bismillah. Da manzo Allah ya ce idan mutum ya
Manzon Allah sallallahu alaihi, saurara mala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisi ingantacce a Bukhari da Muslim. Wanda wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana sai ya ce masha Allah summa shi'ita. Yace ya ai manzon Allah, Allah ya so sa'annan kai ma ka so. Kai ma ka so, Allah ya so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni wa Allah kishiya? Sanya wa Allah kishiya menene shi? Shirka ne. Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Kaulin da ya faɗa shirka ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kai mushriki ba ne. Sai ya ce masa mene? Ataj'alani lillahi niddan, yanzu zaka sanya ni a matsayin wa Allah kishiya? Hadisi ne ingantacce, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa kai mushriki ba ne ba. Wanda ya gwada kenan ashe mutum na iya yin aikin shirka amma ba za a ce masa mushriki ba ne ba. Da nassi sarihi, da nassi sarihi akan wannan. Saboda haka idan akwai nassi da malam yake da shi wanda ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da ya je aikata aikin shirka kai tsaye yake kallon sa ya ce masa mushriki, to bismillah malam zai kawo mana. Yawa, wannan kenan.
Na'am. Isori, isori.
Na ina ga yana ci gaba da tafiya ku.
Ba matsala. Na'am.
Ana gani yayi, zaka iya ce.
To na'am. Yanzu dai babu aya ba hadisi da manzon Allah ya ce idan mutum ya shirka ba za a kira shi kafiri ba.
A'a, na fa kawo hadisi na.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ai da kace hadisin manzon Allah ya ce ba za a kira shi kafiri ba.
Ina manzon Allah ya ce masa kafiri? Yayi kafirci, yayi shirka ne fa a gaban sa.
Ai baka ji tambaya na ba.
Aha.
Aya ko hadisi da Allah ya ce idan mutum yayi kafirci ba za a kira shi kafiri ba.
Na kawo hadisin ba.
Ko hadisi. Me hadisin ya ce?
Ataj'alani lillahi niddan. Shin zaka sanya ni kishiya wa Allah? Amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. Shine sai ka kawo inda manzon Allah ya ce wani mushriki kai yanzu. Shine magana.
To ni kuma zan kawo ayan Qur'ani da wani ya shirka Allah ya kira shi me? Ka yayi kafirci Allah ya kira shi me? Kafiri. Ka ji da Qur'ani ko?
Kana kokonto da Qur'ani kenan. Ka san kana kokonto da abu kakan gwada cewa kowa
Tambayar ka nake. Ga inda wani ya sa wa Allah kishiya, Allah ya me? Ya kafirta shi. Allah yake cewa waja'ala lillahi andadan liyudilla an sabilihi qul tamatta' bi kufrika qalila innaka min ashabin nar.
Wannan ayan Qur'ani ne kuwa?
Allah yake cewa
A dan sake maimaitawa mu ji.
Allah yake cewa ya sanya wa Allah kishiyoyi.
A afuwan malam.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ayan Qur'ani fa, Qur'ani ba Wannan ayan babu ita a cikin Alqur'ani.
Ya haƙuri, ya haƙuri. To shikenan, Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ku bari.
ya karanta ta da kyau.
Ya haƙuri. A'a, Ba zan sake karanta ba, shi zai tabbatar a cikin.
ya karantu ba.
Dan Allah ku shiru mana. Ku canja musu wajen zama. Ku canja musu wajen zama tun da za ka ce ku canja wajen zama. Ku canja musu wajen zama.
Na'am. Ku saurara. A'a. Ayan Qur'ani ku saurara. Da Allah yi shiru. Eh. Eh. A saurara, a saurara, ‘yan uwa da Allah ku yi haƙuri. Ina inkari ne akan wannan ayan, saboda ayan Qur'ani ba a karanta ta da bima a fi ma ma'ana. Ayan Qur'ani dole a karanta ta yadda Allah ya saukar wa manzonsa. Ni ina da ja akan yadda ta karantu, sai a karanta mana ita da kyau. Babu wannan ayan Alqur'ani mai girma.
Aya ce ko ba aya ba ce, suratul Zumar aya ta 8. Mai Qur'ani zai buɗe sai ya karanta. Allah yake cewa ya sanya wa Allah ya sa
Ba za ta karantu ba kenan. A in ba za ta karantu ba gaskiya ne ustaz, ba za ta karantu ba kenan. Gaskiya ne. Ka karanta ta. A karanta ta muji. Hujja ne nake buƙata yanzu, ban iya ba kenan ba za a iya karanta mu ba.
Wala ga mishi Zumar aya ta nawa?
A karanta malam, a karanta. A karanta ayan. A karanta ta, mu ba mu ji ta ba. A karanta ta ayan Qur'anin ta fito.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. زمر آية. Allah ke cewa ya sa wa Allah kishiyoyi dan ya batar kan hanya. Allah ce ka ji daɗi da kafircinka kaɗan, lalle kai ɗan wutar jahannama ne.
Wa ya fassara wa haka? Na san Qur'ani ba Bahaushe ba ne.
Gashi Allah wani ya sama Allah kishiya, Allah ya kafirta shi, kuma Allah ya tabbatar mai dan wutar jahannama ne. To wannan shine Allah ya.
Waye ne shi din? Abinda ban yarda da shi ba, afwan mala. A taƙaice dai a aya a cikin suratul Zumar kace ko? Aya na nawa kace? Wanda ka karanta? Dan ni dai na san aya na nawa? Aya ta 8. To ni abin da na ji anya a cikin suratul Zumar aya ta 8, malam ba zai duba suratul Zumar aya ta 8 nan ba kuwa? Saboda ni abin da na gani a suratul Zumar a aya ta 8 a Alqur'ani mai girma wanda Allah ya saukar, Qur'anin da Allah ya saukar. Allah madaukakin sarki cewa yayi ba wajahala ya ce ba, cewa yayi waja'ala.
Wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Haka Allah ya faɗa. Amma furucin bakin malami abin da na ji wa jahala, shi yasa nace muku wannan ba ayan Qur'ani ba ne. Yawa. Ayan Qur'ani ba a karanta ta fi ma yurwi. Dole a karanta ta akan abin da ya shafi wannan. Abin da na ji kenan. Shi yasa nake inkari wannan ba ayan Qur'ani ba ne. Wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili. Sai Allah ya ce qul tamatta bi kufrika qalila innaka min ashabin nar. Wannan ayan kafin ita ne Allah madaukakin sarki ya faɗa. Wa iza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. A'a, wannan fage na ne. Ai an zo kaina mala.
Kai ka ce na tambaye ka ina Allah ya ce mutum ya kafirci za a kafirta shi ba. Ba a ya ba sai ka wancan hadisi.
Wancan hadisin.
Yawa, sai ya ce maka ga inda Allah mutum ya kafirci Allah ya kafirta shi.
Eh, Allah ya ce kafiri ne.
Baka amsa, ai ba kan baya ba.
Okay.
Yanzu dai
Na yanzu nan wajen yadda ka fassara waja'ala lillahi andada, mutum ya sanya wa Allah kishiya li yudilla an sabilihi, domin ya kauce wa hanyar Allah. Qul tamatta, sai Allah ya ce ji, qul ka gaya musu, tamatta bi kufrika qalila, ka ji daɗi da kafircin kaɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, lalle kai dan wuta ne. Anan Allah waye faɗa da wa Allah yake yi? Shiwa.
Kai ba mu da Allah.
Shiwa. Waye shiwa? Idan muka ce shiwa waye ne, da wa ake yi? Da wa ake yi? Shin Allah madaukakin sarki ya yi itlaqin wani mutum ɗaya ko wanda yake kan wani tsari a nan wajen sai ya ce shi ma kafiri ne, ya ji daɗin sa irin wannan? Idan malam ya ɗauko wannan ayan ya ɗaura ta saboda masu bin democracy, to wa yake da shi wanda ya faɗi irin wannan? Tunda a cikin ta babu ishara akan cewa Allah yana nufin cewa democracy ne a nan wajen idan an yi ta matsayin kafirci. Yawa. Wannan shine bayanin. So, don haka wannan ayan wa take itlaki kai tsaye?
Malam, kamar ka dan sauka ba. Muna Ba ai ka democracy ya mun ga mun kenan.
Ban sauka ba.
Amma ga me yasa mutum ya kafirci za ka kafirta shi?
Idan mutum yayi kafirci ba za a kafirta shi ba. Yanzu wannan mutumin tatliqil muayyan Allah yake a nan wajen ko kuma?
Sannan kai ta shafa. Ni dai na kawo.
Okay. Oh, to shikenan. Shikenan. Ya tabbata kenan. A to ai abu mai sauƙi ne. Ya tabbata fassara ne da take fitowa daga aljihunka. A Suleja a Gajiri. Kai ne kake da daman ka fassara aya yadda kaga dama, ka kafirta wanda kake so, ka tabbatar da wanda kake so a cikin musulunci. Amma Allah madaukakin sarki a nan wajen waye ya ce masa kafiri? Wannan tatliqul amni. An ce waja'ala lillahi andada, ya sanya wa Allah kishiya, waye shi din? Sai Allah ya ce mutum bayan ya musulunta, ina? A ina Allah ya faɗi wannan? Babu a cikin nan. Sai Allah ya ce li yudilla an sabilihi, domin ya batar da mutane akan hanyar Allah. Sai Allah ya ce kul ka gaya musu ya manzon Allah, duk masu irin wannan tamatta' bi kufrika qalilan, duk wanda ya sanya wa Allah kishiya ga magari amma to ya ji daɗi ɗan kaɗan, innaka min ashabin nar, kai ɗan wuta ne. Allah yake da daman ya ce mu ɗan wuta ne. Yanzu kai baka isa ka ce mu ɗan wuta ba, baka isa ba. Yawa. To wannan ayan abin da nake faɗa tana itlaqi ne na am, idan kuma ta yi nuni akan wani mutum wanda ya wani abu wanda Allah madaukakin sarki ya faɗe shi, shine ake magana da shi, malam ya kawo a cikin aya. Kamar yadda wancan hadisin mutum ne ya ce ya ce sha Allahu summa shi'ita, Allah ya so sannan kai ka so ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiyan Allah? Kaga mutumin yana nan, shi yayi aka masa gyara, amma manzon Allah bai ce masa kai mushriki ba ne. To a nan wajen waye ne wanda yake nan din wanda Allah ya ce masa kai ka je ka ji daɗi kai kafiri ne, waye shi? Shine tambaya na, malam ya kawo shi. Shine tambaya.
Na'am. Mun kawo yan Qur'ani da Allah ya tabbata cewa duk wanda ya kafirci ana kafirta shi kamar da Allah ya yi. Mun gama wannan insha Allah.
A'a.
Sai mu to ka ƙarin bayani.
Baka bani amsar tambaya na ba.
Ƙarin bayani.
Baka da amsa kenan.
Kana da ƙarin bayani.
Ta tabbata ina da ƙarin bayani. Ya tabbata kenan bashi da dalili a cikin Qur'ani wadda take ishara akan wani ake nufi a nan wajen. Kenan yana cikin itlaqul am kenan. Kafirci ne na gama gari kawai, ba wani mutum da ake ayyanawa ba.
Saboda haka dan mutum ya je ya shiga wani aiki na kafirci, daga yau malam bai da ayan da zai sake kafirta shi, sai dai ya ce gama gari ya kawo kamar yadda Allah ya kawo. Yawa, in kuma zai iya yin wani bayani shi da bakinsa, to wajibi ne ya yadda da bayanin da malamai suka yi a cikin littattafansu, saboda sun fi shi ilimi. Hasali ma shi bai kai rutubatul ijtihad ba, ballantana a sa shi a cikin matakin malaman da za su iya mene, za su iya yin ijtihadi a ɗauki karatunsu. Wannan kenan. So saboda haka ni dai ban gamsu ba. To alhamdulillah.
To wannan shine insha Allah. Yanzu a ba damar tambaya mutane uku a ɓangaren shi, mutane uku a ɓangaren. Daga nan sai a buɗe wayan kira. An gama.
Shikenan? To shikenan. Abubuwa guda biyu ba a samu maslaha kansu, malam bai kawo mana ayan ba kenan.
Ai ba to suna gamsar da kai ba ne. Ai muna
Ai babu ma ayan ne, ai babu ma abin da za a gamsar da mu.
Ai masu sauraro ake.
To shikenan. Falillahi alhamdu. Falillahi alhamdu. Yawa. Dan bayan
mutane ba sai
Ga Malam Hussein shi da ke riƙe waya. A yanzu za mu fara da na hannu ne.
Na cikin gida za a
Na cikin gida. Na'am. To ga zai zo nan ne ai ko? In yayi magana za a ji. Ka tsaya yayi. Na'am.
Amma to sai ya Allah ka sauka kan maudu'i dan Allah.
Iya abin da muka tattauna.
In ka mun tambaya abin da ba maudu'i ba zan kula ka ba.
Kuma shi kaɗai ne zai yi magana.
Eh?
Ba a yadda wani ya sa.
Ba dole saka baki ba. Mutane uku kai za ka tambayan za ka yi abin da akan maudu'i, akan maudu'i dan Allah. Kan wani ya ce an masa ba daidai ba, akan maudu'i dan Allah, akan maudu'i.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam. Za ka ma tambaya?
Sunana Muhammad Hussein.
Na'am.
Ina fuskantar da tambaya na zuwa ga Muhammad bin Muhammad.
Na'am.
Na'am.
Akan abin da ya shafi kafirci. Kafirta mutum mu'ayyan, kafirta tafiyar mu'ayyan. Misali, akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake
A tambaya kai ba bayani ba, kai haƙuri. Musa shi ya haƙuri.
Tambaya.
Ba bayani ba, tambaya. Dan Allah ku bari tambaya. In aka ce za a zo bayani ai za a ci lokaci.
Minti 2 aka ce ai. Minti.
A wajen raddi, wajen nakadi ne in zai minti. In ka ce yanzu in yi tambaya in ba in an so ya bashi mishi ba sai nakadi minti.
Okay, in amsan bai bashi. Okay. Bismillah, yayi tambayar sa. Yayi.
To yi tambaya, bismillah. Ana so da mutane, bismillah, yi tambaya.
Tambaya na shi ne.
Takfir muayyan, na'am.
Dangane da tafiyar mu'ayyan.
Da Allah ku shi.
Misali, hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kitabul mu'min fusuq. Kitabul mu'min fusuq.
Sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr.
Muslim fusuq wa qitaluhu kufr. Da kuma faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna. Kafirci da yake nan da kafirci da yake nan yake so malamin bayani.
Za ka sauka kan maudu'i, ka ce takfirin muayyan kuma ka ji wani abu. Mu wani muka zo mu bai ja mu mallami ya kuma ma anzalla da wai ba mu da ba, muna kan maganar takfirin muayyan.
Ban sauka ba.
Ya ka sauka, ya haƙuri. Ni kake mun tambaya, ni zan ga maka abin da na fahimta, ai ka sauka.
To mun fahimtar da kai tambaya ta. Annabi ya ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Sai musulmi ya zo ya zagi wani mutum ko kuma musulmi ya kashe wani mutum. Shin ya zama fasiki? Shin ya kafirta ƙarƙashin wannan hadisin tunda Allah ya ambaci kafirci a wajen? Abu na biyu, musulmi ne sai ya ɗauki hukunci ya tafi magistrate court ya kai ƙara ko ya je wajen 'yan sanda suke aiki da democracy sai ya ce ku ƙwato min haƙƙina, an zalunce ni. Shin wannan